Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 33. Tana zuwa ta shige da sallama ƙasa-ƙasa kafin ta ƙarasa da ɗan saurinta wanda ita gani take sauri ne take yi. Ta duka gaban Ami wacce ta gama sallah tana jin carbi. Kanta a ƙasa tana jin hawaye na son zubo mata, ta kamo hannayenta ta ɗora a gefen fuskarta. A sanyaye ta ce, "Amina, wai da gaske na ɓata miki rai, wai har kin kwana baki barci ba?" Ami da ke jin ƙaunar 'yar a ranta ta ce, "In ji wa?" Najiba ta ce, "Ba Anti Ummu ba ce ta faɗa?" Ɗan murmushi Ami ta jin ta ce da ita Anti Ummu. Yau Ummun ce kuma antin? Kanta ta ɗan girgiza tana murmushi ta ce, "A'a, my baby girl, ba za ta ɓata min ran da zan riƙe ta haka a zuciyata ba. Me ya samu idanuwanki suka kukumbura haka ne?" Murmushi tai ta ce, "Ban yi bacci ba ne, Ami." Ami ta ƙara shafa gefen fuskarta a sanyaye ta ce, "Tashi ki je ki kwanta, can ki huta maza." Miƙewa Ami tai tana jin hankalin Miƙewa Najiba tai tana jin hankalinta ya ɗan fara kwanciya dan yanayin da Ami ta nuna mata ta tabbata an bar maganarta. Doguwar rigar ta cire ya mata sauran wata 'yar rigar bacci baƙa wacce bata idasa rufe cinyoyinta ba, sannan daga saman mai gidan mama ne wanda ake kira rabin nono ya kasance saman a bultse suke, rabin ne suka rufe. Ba abin da ya shafe ta don ta san ba mai shigowa ɓangaren Aminta, kuma gaban Ami kuwa zarne kawai ba ta yi. Hayewa ta saman lafiyayyen bed ɗin Ami mai sassanyen ƙamshin turarenta, ta yi kwanciyarta tare da rungume 'yar ƙanwarta da ke ta barci. Kamar yadda ya saba da duhu-duhu yake shiga ɗan gaishe ta. Hakan ne ya faru a lokacin da ya ɗaga labulen ɗakin ta ya sanyo kansa. Idanuwa masu neman fitina suka sauka akan fitsararriyar yarinyar nan wacce ya mata kallon shari'a ɗaya tak ya gaggawar cire idanuwansa, yana jin wani nishi na ƙwace masa kamar mai cutar asma. Da sauri ya saki ya juya ba tare da ya shiga ba, domin gani yake sam bai dace ya shiga irin wannan lamarin da mace ke kwance da irin wannan shigar ba bayan ba muharramarsa ba ce. A wannan rana Najiba bata fita salon ba sai da aka yi sallar magariba ta fito cikin shirin abayar ta luruf har ƙasa, ta ce wa Ami za ta ɗan leƙa ta dawo a tsatsaye. Da addu'a ta bi ta tana mai yin ɗan murmushi. Irin yadda yarinyar ta fi sauran 'yan uwanta kulawa da ita ya saka take mata so ɗaya tak da babu irinsa. Kwana 7 dai suka ɗauka za su sake zama su dukansu. Tana addu'ar Allah ya yi zaɓi na alkhairi. Tunda ta zauna a wajen yau ya fahimci halin da ke ciki. Shi ma zaunen da yake hotunan tsala-tsalan 'yan matan da aka turo masa ne yake bibiya, yana son ganin wacce za ta iya da shi. Kuma ɗago shanyayyen limsassun idanuwansa masu shige da na mashaya da kuma ɗauke da kwalli yayi ya kai dubansa a kanta a karo na bakwai. Haushinta yake ji sosai, ta zo ta wani zauna masa a wajen da ya rigaye ta kamawa. A nan yake zama bayan yana cike da haushinta na har wani ta ja mahaifiyarsa na haɗa sunansa da nata. Yaushe Allah ya tuba, idan aka ce za a aura masa wannan yarinya a ranar zai cire rigar sarautar ya je da gudu ya tari ƙatuwar mota ta murje sa da ya ga takaici. Me zai yi da masifaffiya ‘yar bala'i ballagazar mace? Ai shi auren nan da zai yi na hutu ne ba na jazawa kai bala'i ba ne. Sai da ya danna zuciyarsa kafin a sanye ya furta, "Wa ya taɓa ki? Sai nake ga hankalinki tamkar ba a kwance ba. Hakan kuwa kwata-kwata ya ɗauke min nutsuwata." Ɗagowa ta tana kallon sa, yau ma da alama ya yi gudu ne, dan da kayan gudun ma a jikinsa. Sai mahaukacin basket ɗin takalmin da ke ƙafarsa, wanda yanayinsa zai tsadanta maka tsadarsa. A hankali ta cire kanta, ta ɗan ɗaga kanta tana kallon taurarin wajen. Muryarta a sanyaye ita ma ta furta, "Ina cikin tsaka mai wuya ne, ashe haka zaman jurar amsa yake? Ina cikin gararin rayuwa da ƙila waƙala ne idan har zan kai labari, domin kuwa da na yarda da abin da zai iya kasancewa da ni, gwara a ce bana duniyar." Da matsanancin mamaki yake kallon ta, aurensa ne take faɗin da ya kasance a kanta, gwara ta rasa ranta. Ita ɗin wace ce da har take tunanin tana da girman matsayin da shi zai yarda ta amsa sunan matarsa? Ashe aurensa zai iya ƙuntata mata rayuwa har haka. Tabbas da a ce zai iya da ya je da kansa ya roƙi a aura masa ita, ko don ya rinƙa kallon yadda za ta yi har ta mutum. Sai dai ina, irin yadda yake jin ƙyanƙyaminta ba zai iya wannan kasadar ba. Sai da ya ɗan cije leɓenta na ƙasa kafin ya furta, "Me yayi zafi haka Najiba? Wani irin abu ne wannan da ke damun ki mai tsanani? Ki faɗa min, ni zan yi maki maganin sa. Domin Najiba ina jin ki har cikin zuciyata. Yanda na ɗauki ƙanwata haka na ɗauke ki." Jiyowa tai tana kallon sa sosai ta ji daɗin maganarsa, wadda ta so a ce yayanta ne yake faɗa mata daɗaɗɗen kalamai haka. Kanta ta sadda a hankali ta miƙe tsaye, kuma dubansa tai a sanyaye ta ce, "Wannan rigimar cikin gida ce. Ni ɗin bana iya faɗin sirrin ahalina." Tana gama faɗa ta gaba cikin wani irin taku na ban tausayi, domin gaba ɗaya jikinta a sake yake. Haka ma tunaninta ba a cikinta yake ba. Bayan sati ɗaya.
Da yammaci ne suka haɗu a ɓangaren mai martaba a tsakanin wannan sati ɗayan. Baki ɗaya 'ya'yan sun cika da zulumi da tashin hankalin abin da zai faru. Ko a yau ba su san cewa za a yanke abin da aka yanke shawara ne. Hakan yasa suke can wajen harkokinsu. Najiba na salon, Umma na wajen aure. Tunda aka yi maganar nan Ɗayyabu da kansa ya dakatar da Huzaifa kan ya bari zai waiwaye sa idan hakan za ta yiwu. Likita kuwa ba a bashi damar shigowa ba ma, sai dai a waya suna soyewar su tamkar ba gobe. Abi duk suke kallo a lokacin da ya gama addu'a kafin a sanye ya ɗago dubansa cike da gamsasshiyar amsar da zuciyarsa ta bashi. Haka kuma malaman da ya rarrabawa kan taimaka suka shaida masa ya buɗe bakinsa cikin nutsuwa da kamala ya ce, "Alhamdulillah. Ba wanda ya isa godiya sai Allah. Alhamdulillah da Allah ya ɗora mu kan amsar da ta tara mu a yau." Dubansa ya ƙara kaiwa wajen Ami da ke zaune tana sauraro, a hankali ya ce, "Bilkisu, duk wajen wanda na yarda da kamalarsa da dattijantakarsa da irin shaidar addininsa da na kaiwa maganar nan, ya nuna min ya yi abin a cikin kwana 6, ya yi kwana 3 da sunan kowacce. Wasu kuwa sun nuna min Ummu kaɗai na ba su, wasunsu kuwa na Najiba. Tabbas Allah ya kawo amsa. Amsar nan kuwa ita ce." Irin yadda ya wani dum a zuciyarsa na lokaci ɗaya ya saka shi rintse idanuwansa da ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa a tarihin rayuwarsa? Shi, Shahid, shi ne da auren wannan yarinyar? Buɗe idanuwansa da suka riga suka canza kalaye da niyyar buɗar bakinsa ya furta masa maganar kamar haka. "A'a, ba zan lamunci auren fasika ballagazar mace ba. Ku yi haƙuri ku nema mata wani." Idanuwan nasa ya fara sauke a kan Ɗayyabu. Ɗayyabu kansa na sadda ne. Ya kasance zuciyarsa ta cika bugawa mai tsananin gaske domin ya tabbata ba zai amshi maganar Najiba ba. Yana da damar ƙiyawar, kuma idan ya ƙiyan ba abin da za a yi. Sai dai sai ya kasance ya haɗe hannayensa biyu da ke rawa-rawa cike da tsoron amsarsa. Yana ta addu'a a ƙasan zuciyarsa. A hankali ya kai dubansa wajen Abi. Sai ya ga Abi ba a zaune dan galgale yake ba. Shi bai san 'yar tsamar da ke tsakaninsa da yarinyar ba. Hakan ya saka farin ciki ke kwance a kan nutsatstsiyar fuskarsa. Amsarsa kawai yake jira. Dubansa ya maida kan Ami, irin yadda ta bi ta maraice fuskarta, za ka rantse cewar jira take ta ji amsarsa ko ta suma ko daɗi ya saka ta kai sujada ƙasa. Irin kallon da take masa na jiran jin amsarsa ne. Hakan ya saka ta ɗan langaɓar da kanta, sannan ta ƙura masa ido tana sauraron sa. Sau biyu yana ƙoƙarin gyaran murya don ya furta abin da ke cikin zuciyarsa cewar ba zai yiwu ba. Alkhairin ta kai shi wajen wani. Sai dai ya kasa ɗaga ya ɗora dubansa kan mahaifiyarsa, sai ya ji duk ya tsitsinke. "Shahid," ta faɗa muryarta har tana ɗan rawa-rawa. A sanye ta ce, "Sai nake ganin jinkirin amsarka ta yi yawa, Shahid. Ko dai ba za ka auri yarinyata ba?" "I, ba zan iya aurenta ba, Ammi," zuciyarsa ke faɗa a lokacin da ya kasa magana. Ammi ta buɗe baki da ɗan ƙarfi ta ce, "Shahid." Idanuwansa ya lumshe kafin ya kuma buɗewa, kansa ya cire daga dubansa da ƙyar. Ya buɗe bakinsa ya ɓamɓaro maganar da ke ciki ya furta, "Allah ya tabbatar da alkhairi, Ami." Ajiyar zuciya ta sauke tana mai da dubanta wajen Abi da yanayin farin cikinsa ya fara raguwa. A hankali ya ce, "Shahid, anya ko mun yi maka adalci a maganar nan? Ya dace ka faɗi ra'ayinka domin kai dai yanzu ba wani yaro ba ne da za a saka ka gaba a tursasa maka wani abin ba." Kansa ya ɗan girgiza cikin nutsuwa kafin ya ce, "Allah ya sanya alkhairi, Abi." Abi ya sauke ajiyar zuciya ya ɗan saci kallon Ɗayyabu, ya ga yanzu ya ɗago kansa yana kallon sarkin. Abi ya ce, "Yaya maganar ɗaya yarinyar?" Sai da ya ɗan jiƙa leɓunansa da suka bushe kafin ya ce, "Insha Allahu idan kun tsayar da ranar ɗaurin auren, ita ma zan gabatar da danginta, sai a yi komai a haɗe." Albarka sosai suka saka wa lamarin. Ami ta ƙara dubansa. A sanye ta ce, "Alkhairi ne, insha Allah, Shahid." Murmushi ya ƙaƙaro mata kafin suke miƙewa su masa sallama. A baya tsaya sai da suka fita ya dawo da sauri. Wajen da ya tashi ya koma ya zauna, kansa sadde ya ƙara haɗe hannayensa kafin ya ɗago ya ce, "Don Allah, ka amshe ta da zuciya ɗaya domin kai ɗin mai zuciya adalai ce kai. Ka zame mata bango, ka zame mata uba, ka zame mata farin ciki, ka zame mata sanadiyar shiryuwarta. Tabbas na san cewar kana yawan tuhumarta kan har da sakin hannuna a yanda take sangartar ta. Ka yi haƙuri, ka rufa min asiri, ka dubi baiwar Allah nan da idon rahama." Sai da ya gama maganar sannan Shahid ya lumshe idanuwansa, ya ƙara gyara kwancinsa a saman kujerar da yake. Hakan ya saka Ɗayyabu ƙara godiya sannan ya miƙe ya fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shiga maimaitawa a ƙasan zuciyarsa. Me ke shirin faruwa da rayuwarsa wanda bai taɓa hasashen kawowa a cikin tsarin rayuwar tasa ba?
Meye wannan? Yarinyar nan ita ne zai aura? Waye bai ce yana son ta ba? Waye bata amsa tana son sa ba? Waye bata yi wa kwalliya ta yi wa rangwaɗa ba? Waye bai ganta da ɗan wando tana tsallen gudu da bal a hannunta ba? Wai ita ta tafi sport ko? Wani sakare ne baya son taɓa jikinta ma? Wani irin zaman aure ne zai yi da ita bayan yana da ɗar da irin kasancewarta mace mara kamun kai? Aure fa aka ce. Idanuwansa ya kuma rintsewa yana jin wani irin haushinta a ƙasan zuciyarsa. Me ya saka kika gama iskancin ki zaki ƙare a gidana? Har kansa ya rinƙa sarawa irin wannan tunani da yayi. Kwanciyarsa ya gyara yana mai lumshe idanuwansa da suka yi ja, sannan suka yi nauyi yana tunanin rayuwa. A yau ba ma zai je wajen gudu ba, don baya tunanin idan ya fita zai iya aiwatar da wani abu. Tabbas Ami na cikin farin ciki, maɗaukakin farin ciki. Haka ma yayanta da kuma Ɗayyabu. Sai dai ba su cika nunawa ba domin zaune suke suna ƙara tsara ta inda za su hayo mata. Ami kam jin har gabanta ya faɗi idan ta tuna yadda za a sha fama da ita. Farko, harkar salon, biyu harkar fita, uku auren kansa da wanda za a ɗaura. Da wanda za a ɗaura mata. Bayan tana tsallen faɗin ai ita ga wanda take so, Huzaifa. Abi ya dubi agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa na hagu. Ya kalli Ami ya ce, Bilkisu, wai ƙarfe nawa take dawowa ne? Na ga lokacin a ce ta dawo yayi, ga mu ɗare ɗare a zaune shiru. Ami ta kalli agogo ita ma, miƙewa tai tana faɗin ƙwarai. Zuwa yanzu ya ci a ce kau sun dawo. Duba da tun da na ɗora mata dokar lokaci bata taɓa kaiwa lokacin ba ma take dawowa. Don wata ran har sai ta rigayi Umma Kulsum wacce ke zuwa wajen lesson da Farfesa. Wayarta ta gwada kira shiru, hakan yasa ta nemi layin Shahid. Ta jima tana ringin kafin ya ɗaga. Ami a tausashe ta ce, Allah ya taimake ka, bacci kai? Sultan da ke zaune saman sallaya ya ɗan girgiza kansa, yana fitar da hucin zafin da ke cikin zuciyarsa. Ya ɗan girgiza kai tamkar tana ganin sa, sannan ya ɗan furta, Ummu. Ami ta ƙara tausasa muryarta, ta ce, dama so nake ka bani lambar amintaccenka. Zan yi kiransa, ya yi kiran dogarin da ke tare da Najiba. Shiru ba su dawo ba. Idanuwansa ya ƙara rintsewa a ƙasan zuciyarsa, yana faɗin yaya za ta yi ta dawo yanzu? Sai ta gama bi kwararo-kwararo tana siyan naman bakin titi, ta je wajen da ta nasa ƙwai ta zauna, daga can kuma idan ta raya mata ai sai ta nufi wani wajen. Yanzu Ami wannan ce kika zaɓa min matar aure na? Duk a ƙasan zuciyarsa yake bayaninsa kafin ya sauke ajiyar zuciya a sanye ya furta, ina zuwa. Kashewa ya miƙa hannu ya ɗauko wayarsa mai ɗauke da lambobin duk wasu dogaran gidan. Abin layi-layi ne. Dogarin Najiba ya kamo kafin ya danna kira. Daga ɓangaren da suke cikin tashin hankali kira ya shigo masa. Sam bai duba ba ya ɗaga ya kai kunnensa a lokacin. A lokacin kuwa ɗan uwan nasa na faɗin, bayan nan ina za mu nufa neman ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, hello, ya rinka maimaitawa. Shahid kuwa na sauraron irin yadda ɗayan ke ta ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankali tashi yana faɗin kuma wajen mai nama ba ta nan. Mun je wajen mai ice cream ba ta can. Mun je state ba ta can. To wai ko dai tana cikin salon ɗin nata ne ba mu duba da kyau ba ne? Shi ma hankalin nasa a tashe ce, ba ka ga suturar da ta fita da ita ba ce a jikin 'yar aikin nata? Yaya aka yi ta fita ba mu gane ta ba? Ɗayan ya furta, baka ganin yau abun ya kasance da wani irin cunkoso, gashi dare yayi. Mutane wasu sai fitowa suke, wasu na shiga. Ta yaya kake so mu gane ta? Bayan yau ko fitilar ƙofar salon ɗin ba a kunna ba, ina ta shiga? Ya faɗa a dake, wanda sai a lokacin dogarin nan ya ciro wayar daga kunnensa. Da wani irin faɗuwar gaba ya leƙa sunan da ya kira sa, Gurnanin Zaki. Wayar ce ta subuce daga hannunsa, ya yi wani irin sama da hannayensa kafin ya furta, mun mutu. Wayar ya bi ya wawura don kuma kaiwa kunnensa, yana mai zubewa ƙasa tamkar yana gaban Shahid ɗin. Haka ma ɗan uwansa na ganin wannan lamari ya yi tunanin lallai wani babba ne a fadar ya kira. Idan ba amintaccen sarki ba, to fa wani babba ne. Shi bai ma kawo cewa sarkin ne ba. A kashe ya kashe Attahir shi kenan da ma a cikin gidan kurkukun ƙurya ya tabbata a gare mu. Gurnanin Zaki ne ya kira wayana da kansa kuma hankalinmu tashe, ban duba ba na ɗaga, duk ya ji abubuwan da muke faɗa. Zuciyarsa ya dafe cikin tashin hankali yana jin cikinsa na murɗawa don maɗaukakiyar tashin hankalin da ya hango wa kansa, har ma bakinsa ya kasa furta komai. Miƙewa ya damƙi hannunsa ya ce, tashi mu kuma bin waje-wajen da ta saba zuwa, dan ina mai rantse maka ba za mu taɓa komawa fada ba tare da ita ba. Murmushi ta da jus ɗin da ke ajiye saman lafiyayyen tebur ɗin da aka jera musu kayan ƙulam da maƙulashe. Cikin wani irin shauƙin ta yake cikin dabara yake ɗan ƙara kusanta kansa da ita, yana mai kashe ta da kallon soyayya. Cike da farin cikin ganin ta ya ce, ban san akan wani dalili yayanmu ya hana mu ganin juna ba.
Ya ce min zai waiwaye ni, har yanzu shiru. Najiba, ina jin tsoron kar a je ya hana min kefa. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami.